Jihar Kano ta ɗaure wanda aka samu da laifin fyaɗe, yayin da wata kotun kuma ta soke belin da aka baiwa fitaccen mawaƙin nan Naziru Ahmad Sarkin Waƙa, aka maida shi gidan yari. Jagoran Iran Ayatollah Ali Khamenei ya jaddada cewa sakamakon zaɓen Amurka ba zai sauya manufofin Iran ba kan Amerika. An yi jana'izar wata mata da masu satar mutane suka hallaka ta a Rigacikun Kaduna. Abdullahi Sambar na ɗauke da bitar jaridar Al-Mizan. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sashi na labaran Almizan TV wanda ni Halima Bashir zan gabatar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin mata a Kano sun yi na'am da hukuncin da wata babbar kotun tarayya da ke jihar ta yi wa wani mutum mai shekara 42 na ɗaurin shekara 7 a gidan yari da biyan tarar naira miliyan 1 saboda samunsa da laifin lalata wata yarinya budurwa. Ƙungiyoyin dai sun ce duk da cewa hukuncin ba zai goge raɗaɗi da ke zuciyar iyaye da ita wadda aka ci wa zarafin ba, amma dai hakan zai yi tasiri wajen zama izina ga masu aikata irin wannan laifin. A ranar Talata ne kotun ta ce ta samu mutumin mai suna Salisu Tanko da laifin cin zarafi da lalata wanda ya saɓa wa sashe na 16 na dokar hana safarar bil'adama ta shekara ta 2015. Rahotannin kafafen yaɗa labarai sun ambato lauya mai shigar da ƙara Abdullahi Babale na shaidawa kotun cewa wani lokaci a watan Janairun wannan shekarar ne wanda ake ƙarar ya kai yarinyar wani kangon gida, ya biya ta naira 500, kana ya yi lalata da ita. Wanda ake ƙarar dai bai musanta laifin ba, abin da ya sa alƙalin kotun mai shari'a Sa'adatu Ibrahim Mark ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 7 a gidan yari da kuma tarar naira miliyan 1. Ta ce za a ƙara wa mutumin wata shekara ɗaya idan ya kasa biyan tarar. A ranar Laraba ne wata kotu a Kano ta soke belin da aka baiwa fitaccen mawaƙin nan Naziru Ahmad Sarkin Waƙa, inda ta gindaya wasu sababbin sharuɗɗan belin. Sai dai kotun ta riƙe Naziru inda ta aika shi gidan yari saboda rashin cika sharuɗɗa a kan lokaci, duk da cewa an gindaya sharuɗɗan ne a ranar Laraban. Ana ƙarar Naziru ne dai kan cewa ya saki wata waƙa ba tare da hukumar tace fina-finai ta Kano ta tantance ta ba. Sharuɗɗan sun haɗa da cewa sai ya kawo wani mai gari da zai tsaya masa da kuma kwamandan Hisba na ƙaramar hukuma a matsayin sharuɗɗan beli. Wani makusancinsa ya ce sun cika sharuɗɗan, sai dai kuma ba a samu kaiwa ga alƙali da zai bayar da umarnin ba da belin ba. A watan Satumban 2019 ne aka fara kama Naziru Sarkin Waƙa, amma daga bisani kotun majistare da aka kai shi ta sake shi bayan ya cika sharuɗɗan belin da kotun ta yanka masa. Sai dai akwai yiwuwar cika sharuɗɗan yau tare da sakinsa zuwa anjima. Jagoran Iran Ayatollah Ali Khamenei ya jaddada cewa sakamakon zaɓen Amurka ba zai sauya manufofin Iran akan Amurka ba. Ya ce manufarmu a bayyane take, don haka sauyin wani ba zai sauya komi ba, saboda haka babu ruwansu da wanda zai zo ko zai tafi. Donald Trump ya yi matsin lamba ga Iran a yaƙin neman zaɓensa tun lokacin da ya yi watsi da yarjejeniyar nukiliyarsu da Iran a shekarar 2018. Abokin hamayyarsa Joe Biden ya ce zai iya dawo da yarjejeniyar muddin ya ci zaɓe. Yarjejeniyar, wacce aka ƙulla a shekarar 2015 lokacin da Mr. Biden yake matsayin mataimakin shugaba Barack Obama, ta sa an sassauta wa Iran takunkumai domin dakatar da shirinta na nukiliya wanda ta ce na bunƙasa makamashi ne. Ƙasashen biyu sun kusa afkawa yaƙi a Janairu bayan da Mr. Trump ya bayar da umarnin kai hari ta sama a Iraki wanda ya kashe babban kwamandan Iran Qasem Soleimani, wanda ya zarga da jagorantar kashe dakarun Amurka. Iran ta mayar da martani inda ta harba babban makami mai linzami a sansanin dakarun Amurka a Iraƙi, sai dai babu wani Ba'amurke da harin ya kashe, amma sama da 100 ne suka samu matsalar da ta shafi ƙwaƙwalwa. A ƙarshe, an yi jana'izar wata mata mai cikin wata 2 da masu satar mutane suka hallaka ta a Kaduna da ke arewacin Najeriya. Masu satar mutanen sun je gidanta ne da niyyar sace ta, amma kuma sai suka harbe ta a cikinta, inda hakan ya yi sanadinta. Lamarin ya faru ne a yankin Rigacikun, wata unguwa da ke wajen garin a hanyar zuwa Zaria. Matar dai ta mutu ta bar 'ya'yanta uku. Ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai Abdullahi Sambo Tufa da bitar jaridar Almizan ta yau.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na sharhin jaridar Almizan wanda ni Abdullahi Sambar Cika zan gabatar. A jaridar tamu ta yau tana ɗauke da kanun labarai mai taken 'yan arewa na cikin tasku. Boko Haram sun kashe mutum 20 a ƙauyukan Borno. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 17 a masallaci a Nasarawa. Sun saki alƙalin da suka sace a Zamfara.
Dalilan da suka sa 'yan Arewa ke arcewa a jihar Rivers. Duka wannan labaran za a same shi a shafi na 3 da kuma shafi na 24 a ita wannan jaridar ɗin. Har ila yau akwai labari mai taken cewa gwamnatin Buhari bata amfane mu da komai ba, cewar mutanen jihar Neja. Domin samun wannan labarin sai a duba shafi na 16, labarin yana nan. Zaɓen Trump da Biden ya raba kan Amurkawa. Domin sanin yadda aka yi raba kan Amurkawa, labarin yana nan a cikin jaridar. Daga bangon jaridar bari mu shiga kai tsaye cikin jaridar zuwa shafi na 4. A shafi na 4 akwai sabon filin nan ne naku mai farin jini wanda za ku fara ganin shi a ita wannan jaridar, wato tafsirin Alƙur'ani mai girma sauka ta biyu daga Sheikh Ibrahim Zakzaky. Na san masu karatun mu san da wannan filin ba, amma an ƙara shi ne a ita wannan jaridar sakamakon inganta aiki da aka yi muku alkawari a ita wannan jaridar. Sannan har ila yau a shafi na 5 akwai wani sabon fili da aka zo muku da shi shi ma, wato Nahajul Balaga, tarjama da sharhin littafin Nahajul Balaga tare da Sheikh Ibrahim Zakzaky. Shi ma wannan sabon fili ne. Domin samun cikakken bayani akan wannan filin yana nan a cikin shafi na 5 a ita wannan jarida ɗin. Daga shafi na 5 sai shafi na 6. Shafi na 6 filin nan ne naku mai farin jini, a taƙaice kai tsaye tare da Aliyu Sale. Na san masu karatunmu sun aiko saƙonninsu da dama. Domin samun saƙon da ka aiko sai ka garzaya ka duba shafi na 6. Yawa daga shafi na 6 sai bari mu tafi kai tsaye zuwa daga shafi na 10. Shafi na 10 akwai labari mai taken wasusan kayan abinci a Kaduna. A gaban 'yan sanda aka kwashe min kaya. Domin jin wanda ya wannan magana sai a duba shafi na 10, labarin yana. Daga shafi na 10 sai shafi na 15. Shafi na 15 filin nan ne mai farin jini na Alƙalami Ya Fi Reza Kaifi tare da Ibrahim Muhammad Gamawa. A wannan makon ya kawo muku wata muƙala mai taken zanga-zangar Najeriyawa. Buzun kura baya razana zaki. Domin samun cikakken wannan yana nan a shafi na 15. Daga shafi na 15 bari in tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 21. Shafi na 21 su a filin nan ne naku wanda kuke dakon fitowar shi, wato filin canjin suna. Na san da yawa kun aiko da canjin sunayenku. Domin ganin canjin sunan da ka aiko sai ka duba shafi na 21, yana nan. Daga shafi na 21 bari in tafi shafin ƙarshe, wato shafi na 24. A shafi na 24 akwai labari mai taken cewa shigowar dakarun Amurka ƙasar nan ya jawo cece. Shigowar dakarun Amurka ƙasar nan ya jawo cece kuce. Domin sanin yadda aka yi jawo cece kuce, labarin yana nan a shafin ƙarshe na jaridar Almizan ɗin. Da kuma wannan labarin ne na kawo ƙarshen wannan sharhin wanda ni Abdullahi Sambo da cikin na gabatar. Sai wani makon.
Da wannan shiri na bitar jaridar Almizan, shirin na wannan lokaci ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Halima Bashir ke cewa bisalam.